Na daina damuwa da rashin ganin Khadija, na kuma daina damuwa da ita. Bari ma na ce ta dawo gidana. Domin na fahimci cewar waɗannan mutanen su ne suka kashe Bara'atu, suka kuma kawo gawarta a cikin gidan nan.
Ka shiga kanka tsaye, za ka tarar da mai gadi yana sallah.
Ya yi sujadar.
Amma ka tsaya, ka jira mai gadin, idan ya yi sujada sai ka samu ka shigo. Har ka shiga ka fito, ba zai ɗago daga sujadan nan ba. Kana shiga cikin gidan akwai ƙofa, sai ka tura ta a hankali yadda ba za ta yi ƙara ba. Kana shiga cikin falon, za ka gan dining table, ka raɓa ta gefenta ka wuce. Za ka ga ƙofa ta hannunka na dama, sai ka tura ka shiga. Eh, nan ne ɗakin.
Watakan ni fa ina ga na riga fa na gama yanke hukunci ne. Kawai zan tattara komai na ajiye na jira hukuncin Allah. Kuma ko wannan kwalbar da Khadija ta dame ni a kanta, ni bata faɗa min amfaninta ba, kawai dai sai ta ce min na jira sai mun haɗu.
Abu ɗaya fa muke ta fafutuka. Ya za a yi mu fita daga zargin wannan abin saboda mu kawo ƙarshen wannan magana.
Haka ne fa. Kuma ma ni abin da ya fi damuna shine da akwai manya-manyan abubuwa masu matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce na mayar da hankalina a kansu, amma duk wannan hayaniya ta hana ni.
Magana ta ƙarshe guda ɗaya ce. Ka kira Khadija domin mu kawo ƙarshen wannan magana. Me shiri na gaba? Shi kaɗai.
Haka za a yi? Minti 2. Hello. Yauwa, Khadija. Abin da nake so ki sani shine ko dai haƙura za mu ki zauna gidan mijinki, ni kuma na je na auri wata can daban.
Za ka yi min halinku na maza ko? Ka manta duk wannan masifar da na shiga don in fita in zo na aure ka ne nake yi?
To al'amarin ne ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ga wahala ga ɓacin rai.
Bello kenan. Ai ni zan ce maka na fi ka shiga uku.
Kar mu sake shiga cikin wata matsalar. Kin ga ki lallaɓa Hajiya kawai ki koma ɗakin mijinki ki zauna.
Hakan nake ta tunani.
Ki lallaɓa ta ki bata baki. Idan ko bata ji ba, ki nemo wani wanda take jin maganarsa ki haɗa kai da shi.
Shikenan Bello, na gode.
Yawwa, to sai na ji daga gare ki.
Ya, kun gama?
Ah, na faɗa mata gaskiya kawai.
Hajiya, kin san shi Zaman aure dole ɗan haƙuri ne. Kuma tunda har da bakinsa ya furta ya ce a yi haƙuri, ya yi kuskure. To abin da na ga ya fi kamata a yi haƙuri ta ƙyale ta koma ɗakin mijinta. Na san cewa shi aure ba ɗora shi akan zargi. Sun yi kuskure kam, amma da duk da haka a yi haƙuri.
Wallahi in ba dan ka sa baki ba, Allah sai dai ya kawo takardar ta saki uku ya bata. Amma tun da ka sa baki shikenan.
Ke kuma Khadija, abin da zan gaya miki, ki bi mijinki. Kin ga hankalin mahaifiyarki ya yi matuƙar tashi kuma ya ɓaci akan wannan lamarin da ya faru, kuma ba kowa ne ya ja ba, ke ce. Don haka abin da zan gaya miki, ki bi mijinki sau da ƙafa. Duk wani tunanin abin da zai kawo zargi a tsakaninku, ki yi ƙoƙarin ki yakice shi.
Na ji kawu, in Allah ya yarda ba zan sake ba.
Yanzu kira shi a waya. Kira mun shi. Kira ma ki wani shi.
Gashi nan.
Alo, salamu alaikum. Abin da nake so da kai Sunusi. Eh, kawu ne. Abin da nake so da kai, an jima ka zo ta nan gida sai ka ɗau matarka ku koma gidanku. Kuma shawarar da zan baka, ku rage zuciya, ku rage fushi, kuma ku daina zargi a cikin aure. Zargi a aure ba kyau. Eh, da Allah ku zauna lafiya da matarka. Ka biyo ta nan ka taso da ofis sai ka zo sai ku wuce gida. Shikenan, Allah ya albarka. Sai ka zo.
Baba, ga takardar ɗaukar aikin na kawo, ka duba ka sa mana albarka.
Allah sarki. Abu ko yayi kyau. Ma na yi murna fa. Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah ya sa alkhairi a ciki.
Amin amin baba.
To sai dai daɗa wannan ya kamata ya zame maka darasi. Kaga dai yadda aka sha wahala wurin neman aikin nan. Da ƙyar aka same shi. Eh? Saboda haka ina so in ja ma kunne. Lalle ya kasance ka ji tsoron Allah a cikin wannan al'amari. Ka tsare gaskiya da amana. Duk wani abin da kasancewa zai kawo maka matsala a cikin wannan al'amari, kakka yadda in ganka a cikin shi.
Insha Allah.
Dan shi kuma Salihu da ya ƙoƙari ya samu ku wannan aiki, to Allah ya saka masa da alkhairi. Ai Allah ya sa alkhairi.
Amin amin. Wannan kuma ta Bara'atu ce da ta bata ake ta nema ba a gani ba.
Allahu akbar. To Allah shi bayyana ta. Allah shi bayyana ta. Ina ganin wannan takardar ka aje ta a hannunka. Domin bai dace yanzu a ce an kai ma mahaifiyarta wannan takardar ba, saboda tana cikin wannan juyayi. Ina ga a yi haƙuri har Allah shi bayyana da. In ta bayyana kaga sai a ba, kaga murna ta zama biyu kenan. Ga murna an gane yarinya, sannan kuma ga murna takardar samun aiki. Ka aje ta a hannunka. Eh, Allah shi albarka. Yaushe za ka tafi ne Abuja?
Eh, ina tunanin zuwa sati mai zuwa.
To, sati mai zuwa ko?
Ranar Litinin ba, eh, insha Allah.
Na'am.
Saboda kamun lokacin na gama duk wasu shirye-shiryen da zan yi.
To Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin amin.
Ina fatan duk ƴan uwanka za ka tattara su ka sanar da su, saboda kada sai bayan ka tafi wani ya ji labarin abin nan ba daɗi.
Gaskiya haka.
Sanar da su abin da ya faru, a yi addu'a, a yi bankwana da juna, sannan a tafi.
Alhamdulillah.
Allah shi albarka.
Amin, amin. Zan sanar da su in Allah Na gode ƙwarai.
Allah ya tsare. To yayi dai, yayi kyau. Na gode To masha Allah.
Bari in shiga daga
To, Shehu, ka ji abubuwan da na ɗau tsawon lokaci ina gayawa. Kuma na kira ka ne saboda a matsayinka na babban amini na, wanda nake zaton kai kaɗai ne wanda zai gaya min gaskiya komai ɗacinta. To na shirya tsaf, da Allah da Annabi ina buƙatar ka gaya min gaskiya akan wannan abin, ko da ku gaskiya da za ka gaya min ba za ta yi min daɗi ba.
Gaskiya. To, wato abin da ke faruwa guda ɗaya. Ka san kai ba zan ɓoye maka ba. Akwai wani abubuwa da ke yarinyar take ɓoye maka, wanda ina jin ta taɓa gaya maka, wanda ke damun ta ya zo mata iya wuya.
Ƙwarai kuwa, kuma tana gaya min cewa wannan abin yana hana ta bacci. Nayi na yi na yi da yarinyar nan ta gaya min abin da ke damunta, amma ta ƙi ta gaya min.
Ban matsala abin da ke damun yarinyar nan. Tana da ƙawaye criminal. Tana da abokai criminal.
Wanda tana tunƙaho a cikin garin nan za ta auri babban ɗan sanda.
Haba, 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 biri yayi kama da mutum. In baka manta ba, mun taɓa samila irin wannan maganar da kai, kuma na taɓa yi mata magana na ce mata, kin ga Bara'atu, akwai mutanen samari wanda ke kula su, ke tsayawa da su, wanda ni ina ganin ba mutuncin ki ba ne kuma bai dace ki riga tsayawa da su ba. Amma yarinyar nan sai take gaya mun, take ce mun wai kai ga ka ɗan sanda, ga ka wane ne kai, kun yaushe kai sai zargi sai wane ne, kuma ni ina yar uwarka in ba gamzai ta ina shiga watan take na ce kin ga ya haƙuri, magana ta wuce. Amma tun daga lokacin ni hankali na bai kwanta ba.
To, ni da shawarar da zan baka guda ɗaya ce akan yarinyar nan. Magana aurenka da ita babu, kar ka aure ta. Magana ta gaskiya.
To Shehu, sai dai ka san yar uwata ce fa ta jini.
Yawwa ka ba fidda zaka? Hey.
Eh to kuma gaskiya ne.
To kuma ka ce mu yawwa ka ba fidda zaka?
Gaskiya ne.
Matsayin ku na jami'an sanda a ce kuna ta wannan, a bai dace ba, ni ban ga sam ina. Amma ka tsaya ka tunani akan abun nan. Ka duba su sai gani.
Shehu, wani tunani bayan akan hakan na kirawo ka.
To.
Na gode.
Ni dai a matsayina na aminin ka zan baka shawara ka ji, bai kamata ka aure wannan yarinyar ba. Gaskiyar magana. Gaskiya. Abin da zan iya gaya maki.
Ba komai, ba komai.
Yawwa, gaskiyar magana kenan.
Ba komai, na gode da kyau. Allah ya bar zumunci.
Amin, amin.
Ta. Sa. Sa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya sun kawo saƙon ne?
Sun kawo.
Ok to. Je ki gaya musu ga nan zuwa.
Okay, sir. Hello? Sanusi, ka ƙara so mana. A'a, ikon Allah, kunya kake ji? Don Allah ka ƙaro sai inda nake. To shi kenan.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Hajiya Khadija.
Na'am.
Muna neman ki a ofishin na hukumar 'yan sanda.
Lafiya malam?
Idan muka je can, za ki ji dukkan bayanan.
Ba za ka jira mijina ya dawo ba?
No, ya same mu a can shi. Ji? Ji?
Gashi.
Good. Kai shi crime branch. Bello.
Na mai labai.
Ka ga mun sake haɗuwa ko?
Haka ne.
Ka san dalilin haɗuwar mu?
A'a, ban sani ba.
To so nake ka amsa min a wasu tambayoyi.
To Allah ya sa na sani labai.
Bara'atu da ta ɓata ake ta neman ta, ko ka ganta?
A'a, ban ganta ba.
Babu wani labari ko mai kankantarsa ko kuma ka ji cewar an ganta?
Gaskiya babu.
Bara'atu tana aikata munanan laifuka a ɓoye ba a sani ba. Ko ka san wani daga ciki? Kada zuciyarka ta raya maka abin da nake nufi. Ba ina nufin cewar kana ɗaya daga cikin abokan aikata wannan laifukan nata ba ne.
Na sani yallaɓai, shiru da kaga na yi, ina ƙoƙari ne na tuna ko da akwai. A iyakacin sani na da Bara'atu, babu wani mummunan laifi da take aikatawa. Ko da kuwa ka ji haka, sai dai sharri kawai na mutane.
Sharri na mutane? To me suke cewa?
A'a, ba wai ina nufin suna cewa wani abu ba. Ina so in gaya maka cewa ko da ka ji an ce wani abu, to ba gaske ba ne.
Bello, ina so ka koma ka bani labarin Abin da ya wakana tsakaninka da Bara'atu da abin da kuke shiryawa a tsakanin kwanaki 7 kafin batan. Kada ka manta da abin da ka gaya min a baya.
Kin ga abin da za mu yi, Khadija, ki jira mu a nan, ba za mu wuce minti 15 ba za mu fito.
A'a, gaskiya ni ma da ni za a je, kar dai gun wata zaka.
Ke matsala na da ke kin cika kishi. Ba ki da matsala fa. Ki jira mu, ba za mu daɗe ba ƙawata.
To shikenan.
Kin ga muna cinye lokacin nan fa. Zo mu je mu dawo.
Mu yi mu je mu dawo ba.
Asiya ita ma tare muka jami'a kuma ƙawar Bara'atu ce, sannan tana da kyakkyawar alaƙa da Nura.
Na yi hakan ne don sun ba ta waya, na ji muryarta.
Ki bani labarin abubuwan da suka wakana a cikin kwanaki 7 da aka rasa ta.
Na ce zan zo karɓi dala 16,000.
Ya za a yi ina faɗa miki damuwata amma baki damu da damuwar da nake faɗa miki ba, sai sulfin ki kike faɗa.
Wallahi ƙawata, in gaya miki, ina zuwa gidan nan na ga dressing ɗin da na yi. Ya yi kyau da falon nan.
Har yanzu a binciken da ake yi ba a gano Bara'atu ba. A matsayinka na abokin harkarta, ko za ka iya taimaka mana da wasu bayanai?
Ni ban san ta ba.
To shi jami'in da yake bincike akan abin yana buƙatar a samo wannan ƙawar tata domin suna da wasu maganganu, wasu tambayoyi da za su yi mata muhimmai.
Tun da na ji wannan mai binciken ya damu da zancen Hasiya, na san akwai wani matsala.
Khadija, kin ga Sanusi ya dawo. Gaya min maganar kafin ya fito.
Suke ta min wasu tambayoyi dangane da mutuwarsa a Hasiya.
Ah, shi wannan tasa mai sauƙi ce, maganar kuɗi ne kawai kuma za a warware.